Rediyo take don mu ƙaru.
Rabbi kai salati ga annabi shugaban halitta.
Don mu ƙaru.
Rabbi kai salati ga annabi shugaban halitta.
Masauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Mumbarin Malamai, shirin da yake zuwa muku daga sashen addinin Musulunci na Freedom Radio muryar jama'a a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 1:30 insha Allahu. Sheikh Kabiru Bashir Abdulhamid Kofar Wambai ya dawo don ɗorawa daga inda ya kwana a makon da ya gabata dangane da fallar babban sahabin nan na manzo daraja da aminci su tabbata a gare shi, wato Muawiya bin Abi Sufyan. Malam, gare ka.
أعوذ بالله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام alaikum ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu sauraron wannan shiri mai albarka, shiri na Mambarin Malamai daga wannan gidan rediyo na Freedom mai albarka a wannan jiha tamu ta Kano, ne muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan ‘yan uwa masu biye da mu cikin wannan shiri mai albarka wasu mantawa, muna tarihi ne dangane da abin da ya shafi tarihi na Mu'awiyah bin Abi Sufyan, Allah ya kara masa yadda, wanda a makon da ya gabata mun yi bayani akan nasaba ta wannan sahabi na manzo sallallahu alaihi wasallama, sannan muka yi takaitaccen bayani dangane da abin da ya shafi mahaifinsa da mahaifiyarsa, haka nan kuma da irin kaɗan daga cikin sufofi nasa da muka yi bayani akan kyautarsa, akan tawalu'unsa, akan irin tsoron Allah da yake da shi. A yau kuma za mu ɗora daga cikin bayani wanda shine bayanin da ya ƙunshi ruwayarsa na hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan sahabi na manzo sallallahu alaihi wasallam, wato Muawiya bin Abi Sufyan, ya rawaito hadisai da dama daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda dama shi sakatare ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zamanto ɗaya daga cikin waɗanda suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rubutu, kamar yadda ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad, haka nan kuma yake tabbatacce a cikin hadisin da al-Imam Muslim ya fitar da shi a cikin sahihin littafinsa, wanda Imam Ahmad ya fitar da hadisi har zuwa kan Abu Kabshata, har zuwa kan Sahal bin al-Hanzaliya al-Ansari, cewa Sahal ɗan Hanzaliya al-Ansari, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci Muawiya bin Abi Sufyan da ya rubuta takarda a lokacin da Uyainatu da Aqra suka zo suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama wata buƙatar su. Annabi sai ya umarci Muawiya bin Abi Sufyan da ya ɗauko takarda ya rubuta musu wannan abin da suka nema. Bacin ya rubuta ikawa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya gani, Annabi ya ɗauki stamp ɗinsa ibuga akan wannan rubutu da Muawiyatu yayi, Allah ya kara masa yadda. Sannan kuma manzo sallallahu alaihi wasallama ya miƙa masa ice ya je ya danƙa musu. Kaga wannan me yake nuna mana? Ina nuna mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aminta da shi, har yake sanya shi zamanto shine mai shiga tsakani ta hanyar rubutunsa da kuma kaiwa zuwa ga mutane. Hakanan a bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Muawiya ya ci gaba da zama sakatare na Sayyidina Abubakar Siddiq, kamar yadda al-Imam al-Baihaqi a cikin As-Sunan al-Kubra nasa ikawo lokacin da Urwa bin Zubair yake cewa mahaifinsa Zubair ya shiga zuwa ga Muawiya dan Abi Sufyan, sai Muawiya yake tambayar sa kan wani abu, sai yake cewa ai ni ne na rubuta shi a lokacin Sayyidina Abubakar Siddiq. Yace wata rana muna zaune, Sayyidina Abubakar ya ɗauko takarda ya bani, ya ce na rubuta. Yace ina cikin rubutu Sayyidina Umar ya shigo, da ya shigo sai Sayyidina Abubakar ya ɗauki wannan takarda sai ya ɓoye ta. Da ya Sayyidina Umar iga ka sai yake cewa to ko kuna wani abu ne? Sayyidina Abubakar ya ce eh, muna tattaunawa ne. Sayyidina Umar sai ya fita. Daga nan Sayyidina Abubakar ya ɗauko wannan takarda ya fito da ita, Sayyidina Muawiya ya ƙarasa wannan rubutun. To kaga wannan yake nuna mana irin yadda ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin sakatare nasa, haka shi ma Sayyidina Abubakar ya riƙe shi a matsayin mai rubuta masa takardunsa. Haka nan Sayyidina Umar shi ma ya zauna da shi, ya aminta da shi, wanda har ta kai yana ɗaya daga cikin kwamandoji da Sayyidina Umar ya yadda da su, wanda idan mun duba girma na ƙasar Sham wadda ta ƙunshi Syria, Jordan da duk ƙasashen da suke kewaye da ita a yanzu irin su Lebanon, za mu ga ƙasa ce mai girman gaske. Amma tare da haka a lokacin Sayyidina Umar, haka Sayyidina Umar ya ɗauki wannan ƙasa gaba ɗaya idan ka ta a hannun Muawiya ɗan Abi Sufyan, wanda kuma abin da yake tabbatacce Cikin abin da Imamu Muslim ya fitar da shi a cikin sahihin littafinsa shine Sayyidina Umar ya kasance yana cewa, ya Ubangiji, ina shaida maka cewa wa'innan gwamnoni da na naɗa, shugabanni da na naɗa su a wa'innan garuruwa, ya ce na naɗa su ne, na aike su ne zuwa ga mutane saboda su yi musu adalci, su sanar da su kuma addininsu da sunna annabinsu, sannan su raba musu fai'insu. Hakanan duk abin da ya shige musu duhu su ɗauko shi su dawo da shi zuwa gare ni. To kaga wannan wani abu ne da yake nuna mana amintar Sayyidina Umar gawa ga Muawiya dan Abi Sufyan. Domin ga irin bayanin da ya cewa wa'annan gwamnoni shugabanni da ya naɗa a garuruwa da ƙasashe, ya naɗa su ne saboda su yi adalci. Kaga duk wanda baka kyautata masa zaton zai yi adalci ba za ka naɗa shi akan abin da yake na adalci ba ne. Sannan kuma su sanar da su addini, dukkanin wanda bai san addini ba za ka sanya shi ya koyar da addini ba, su kuma sanar da su sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Har sai na Umar ya rasu, Mu'awiyatu dan Abi Sufyan yana kan wannan kujera ta jagorantar ƙasar Sham gaba ɗaya. Haka da Sayyidina Usman lokacin da ya zo shi ma ya tabbatar da Sayyidina Mu'awiya akan wannan mai kujera. To Mu'awiya ya rawaito hadisai daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta sahabbai an samu sun rawaito maganganun da shi ya ji su daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin su Usaid bin Zuhair, irin su Ayyub bin Bashir, irin su Jarir bin Abdullahi al-Bajali, irin su As-Sa'ib bin Yazid, irin su Abdullahi bin Zubair, irin su Abdullahi bin Abbas, irin su Abdullahi bin Amr bin al-As, irin su Abdurrahman bin Shibl, da irin su Miswar bin Makhrama, da irin su Nu'man bin Bashir, da irin su Abu Darda da Abu Zar al-Ghifari da Abu Sa'id al-Khudri da sauran sahabbai da yawa. Duk wa'annan sahabbai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma me sun sanya Mu'awiya tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisan da Mu'awiya ya ji daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama su ma sun karɓo inna hadisai daga Mu'awiyatu dan Abi Sufyan, Allah ya kara musu yadda baki ɗaya. Haka ne idan mun komo kan tabi'ai, za mu ga su ma dai sun karɓo ruwaya hadisi daga Mu'awiya dan Abi Sufyan, irin su Al-Hasan bin Abi Al-Hasan wanda aka fi sani da Al-Hasan al-Basri, da irin su Zakwan Abi Salih Samman, irin su Salim dan Abdullahi dan Umar, irin su Sa'id bin al-Musayyib, irin su Amir bin Sharahil ash-Sha'bi, irin su Abdullahi bin Hurmuz wanda aka fi sani da Al-A'raj, irin su Urwa bin Zubair, irin su Al-Qasim dan Muhammad dan Abi Bakr Siddiq, wanda wannan jika ne ga Abubakar Siddiq, sannan kuma jika ne ga Sayyidina Ali, Allah ya kara musu yadda. Irin su Mujahid, irin su Muhammad bin Jubair bin Mut'im, irin su Muhammad bin Sirin, kai hatta ƴaƴan Sayyidina Ali sun rawaito hadisi daga bakin Muawiya dan Abi Sufyan, kamar su Muhammad bin Ali bin Abi Talib wanda aka fi sani da Ibn al-Hanafiyya, wanda yana cikin ɗalibai na Muawiya dan Abi Sufyan, Allah ya kara musu yadda baki ɗaya. Hakanan Muawiya dan Abi Sufyan idan mun koma cikin ruwayoyinsa za mu ga akwai ruwayar da Ahlul Baiti suka karɓa daga gare shi, kamar yadda na kawo irin su Al-Qasim, hakanan kamar yadda muka kawo irin su Muhammad dan Hanafiya, akwai ruwayar su wanda suka karɓo ta daga bakin Muawiya dan Abi Sufyan. Misali ruwayar ta Al-Qasim dan Muhammad dan Abi Bakr as-Siddiq ita ce ruwayar da Ibn Abi Shayba ya fitar da ita a cikin musannaf nasa. Haka na al-Imam at-Tabarani shi ma ya fita a cikin Al-Mu'jam al-Kabir nasa da isnadin sa har zuwa kan Ja'far as-Sadiq, wanda Ja'far as-Sadiq jika ne shi ma zuriya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma jika ne ga Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, wanda ya rawaito ruwaya daga Al-Qasim bin Muhammad, shi kuma Al-Qasim dan Muhammad dan Abi Bakr as-Siddiq ya karɓo ruwaya daga Muawiya dan Abi Sufyan, shi kuma Muawiya ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza salla al-imamu jalisan fa sallu julusa, idan liman yi sallah a zaune to kuma ku yi sallah me? Ku yi sallah a zaune. Wanda Al-Qasim dan Muhammad dan Abi Bakr as-Siddiq ya karɓo wannan ruwaya daga Muawiya, shi kuma Ja'far as-Sadiq ya karɓo wannan ruwaya daga Al-Qasim. Kaga wanda zaka cewa isnadi ne da yake kunshe da Ahlul Bait na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan idan mun koma littattafan musulunci zamu ga akwai ruwayoyin Muawiya dan Abi Sufyan da yawa a cikin littattafanmu na musulunci, kamar littafi na Al-Bukhari da Muslim. Zamu ga idan ka koma akwai hadisan da Bukhari da Muslim suka rawaito.
Wanda hadisai ne guda huɗu wanda Bukhari da Muslim suka haɗu wajen rawaitar su, hadisai guda huɗu. Haka nan akwai hadisin da Bukhari ike banta da rawaitar shi daga Mu'awiya guda huɗu. Haka nan akwai hadisin da Muslim ike banta da rawaito shi daga Mu'awiya wanda suka kai guda biyar. Haka nan a Musnad na Imam Ahmad, wanda kowa ya san Imam Ahmad shine Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda ya yi masa Musnad ya tattara hadisai da yawa na Mu'awiya, wanda ya kawo hadisi guda 107 a cikin Musnad nasa, wanda dukkaninsu na Mu'awiya dan Abi Sufyan ne. Idan ka koma sunan na Abi Dawud, zaka tarar da hadisi guda 18 na Mu'awiya. Idan ka koma sunan na At-Tirmidhi, zaka tarar da hadisi shida. Idan ka koma cikin As-Sunan al-Kubra na Imam Nasa'i, zaka tarar da hadisi 10. Idan ka koma cikin sunan na Ibn Majah, zaka tarar da hadisi 11. Idan ka koma kuma littafi na Al-Mu'jam al-Kabir na Abul Qasim at-Tabarani, wanda ya rasu shekara ta 360, zaka tarar da hadisi guda 253, wanda dukkaninsu hadisai ne na Mu'awiya dan Abi Sufyan, Allah ya kara masa yadda. Ya aka yi Mu'awiya ya samu wannan hadisan? Ya samu wa'innan hadisan ne saboda kwaɗayinsa ga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda kulawarsa ga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi a cikin sahihin littafinsa, wanda ita fa'i zuwa kan Warad yaron Mughira ɗan Shu'ba, yake cewa Mu'awiyatu ya rubuta zuwa ga Mughira ɗan Shu'ba, yake cewa da shi, ka rubuta min wani abu da kaji daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a bayan yayi sallah. Wani zikiri Annabi yake a bayan ya idar da sallarsa? Sai Mughira ɗan Shu'ba ya rubuto masa, yake cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa a bayan ya idar da sallah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Wannan zikiri da ake a bayan an idar da sallah, yau musulmi miliyan nawa ne suke yin sa a bayan sun idar da sallah? Amma gashi Mu'awiya dan Abi Sufyan yana cikin wanda suka rawaito wanda hadisi daga Mughira dan Shu'ba, shi kuma Mughira ya rawaito shi daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi yasa a bayan a rubuto wa Muawiya bin Abi Sufyan wannan zikiri da Annabi yake yi a bayan sallah, sai Ibn Jurayjin yake cewa Abdatu ya bani labari daga Warad cewa a bayan an kawo masa wannan rubutu cewa ga abin da Annabi yake faɗa a bayan ya idar da sallah, ya ce da muka zo wajen Muawiyatu dan Abi Sufyan sai muka tarar da shi yana umartar mutane su dinga faɗa wannan zikirin. To kaga mutum ne mai kwaɗayi wajen a ɗabbaka sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka ne daga cikin abin da zai nuna mana kwaɗayinsa wajen kiyaye sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shine hadisin da Imam Tabarani ya fitar a cikin Musnad nasa, wanda ya fitar da shi har zuwa kan Maslama bin Makhalladin, wanda shi kuma Maslama dan Makhalladin yake cewa Mu'awiyatu ya rubuta mini cewa na tambayan masa Abdullahi dan Amr dan As, shin ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ina cewa babu wata al'umma da za ta kuɓuta ta tsarkaka matuƙar ya zamanto mai rauninta baya karɓar haƙƙinsa daga mai ƙarfinta ba tare da ya samu wata matsala ba? Ice idan ya tabbatar da cewa Annabi ya faɗi wannan magana, ice to kai gaggawa kawo min me wannan magana tasa. Nan da nan Maslama ɗan Makhallad ya tambayi Abdullahi bin Amr bin al-As, da ya tambaye shi sai Abdullahi dan Amr dan As ya ce tabbas Annabi ya faɗi wannan magana. Nan da nan ko sai na aiko wa Mu'awiya bin Abi Sufyan da wannan magana. Shi Abdullahi dan Amr dan As yana Misra, shi kuma Mu'awiya a wannan lokaci yana Sham. Amma saboda kwaɗayin ya tabbatar da hadisin Annabi ya aika daga Sham zuwa Misra a yi masa wannan tambayar. To lokacin da Mu'awiya aka kawo masa, aka gaya masa, sai yake cewa ana qad sami'tuhu, ya ce ni ma na ji wannan magana Annabi ya faɗe ta, sai dai me yasa ya haka? Yace walakin ahbabtu an athabbata, ya ce sai dai me ina so ne in samu tabbaci, in sami yaƙini cewa shin Annabi ya faɗi wannan magana. Saboda haka ne ya aika zuwa ga Abdullahi dan Amr dan As domin ya gaya masa wannan magana. Hakanan za mu gani daga cikin abin da yake nuni akan kiyaye wasa ga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama shine hadisin da Imam Ahmad ya fitar a cikin Musnad nasa har zuwa kan Abdurrahman bin Hurmuz, wanda aka fi sani da Al-A'raj, Cewa Abbas ɗan Abdullahi ɗan Abbas ya aurawa Abdurrahman bin al-Hakam yassa, sai shi ma Abdurrahman ɗan Hakam sai ya aurawa Abbas ɗan Abdullahi ɗan Abbas yassa, wato suka yi musaya, yana da ‘'ya'ya aura masa, shi ma yana da ‘'ya'ya aura masa. Suka sanya wainan ‘'ya'yan su zamanto su ne a matsayin sadakinsu, ba wani sadaki idan ba wannan auratayyar ba. Mu'awiya da ya ji labari dandanan sai ya rubuta wa gwamnansa Marwan ɗan Hakam, yake cewa lalle wannan auren ka raba shi, kada a bar wannan auren, a raba tsakaninsu, domin ko wannan shine shigari, auren shigari da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Wato auren da zai zamanto babu wani sadaki, sai dai ni ina da kanwa, kai kana da kanwa, shikenan sai ka aura min kanwarka, ni ma sai na aura maka kanwata, shikenan su zamanto a matsayin sadaki. To aka irin wannan saboda kulawan Mu'awiya ga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya aika ice a raba, domin Annabi ya hana irin wannan aure. Hakanan daga cikin irin ruwayar da Mu'awiya ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine hadisin da Imam Ahmad da ya fitar a cikin Musnad nasa, wanda Mu'awiya dan Abi Sufyan yake cewa na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsotsa harshen Hassan dan Aliyu, yake cewa babu ta yadda za a yi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya azabtar da harshen da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsotse shi. Kaga wannan hadisi ne da yake magana akan falalar Al-Hasan bin Ali, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu'awiyatu yake cewa na ga Annabi yana tsotsan harshensa, ya ce babu kuma yadda za a yi a ce yau gashi harshen da Annabi ya tsotsa a ce wannan harshen yana wuta. To kaga wannan yake nuna mana irin kulawa da wannan sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma yake nuna mana irin abin da yake kunshe da shi na ƙauna ga Ahlul Baiti na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin da a ce yana kin Ahlul Baiti, to da wannan hadisi na falala Hassan da ba zai faɗe shi ba, amma kuma sai gashi me ina tabbatar da irin falala da Allah subhanahu wa ta'ala ita ga Al-Hasan bin Ali, Allah ya kara musu yadda baki ɗaya. Hakanan Mu'awiyah dan Abi Sufyan ya kasance mutum ne da yake da falalar gaske, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayani akan falalarsa. Haka nan Alƙur'ani mai girma yana kunshe da falalar sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama. Idan mun koma cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma, za mu gani akwai ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Allah subhanahu wa ta'ala yi bayani a cikin wannan ayar a dangane da abin da ya shafi almuhajiruna wal ansar, ya ce wanda suka rigegeniya ya zuwa ga musulunci na daga muhajirun da kuma al'ansar da wanda suka bi su da kyautatawa, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da su kuma su ma sun yarda da shi. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadar musu aljanna wadda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta, za su dawwama a cikin wannan aljanna. Babu shakka wannan shine dacewa mai girman gaske. To kaga wannan aya tana magana akan sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, almuhajirun da kuma al'ansar, sannan kuma da wanda suka biyo su a bayansu, wanda su ba sa cikin al'ansar sannan kuma ba sa cikin almuhajirun. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya sake faɗa a wata ayar yake cewa malakum alla tunfiqu fi sabilillahi walillahi mirathus samawati wal ard la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna wallahu bima ta'maluna khabir. Allah subhanahu wa ta'ala yi bayani akan cewa me yasa ba za ku ciyar ba saboda Allah subhanahu wa ta'ala, alhali Allah subhanahu wa ta'ala shine mai ba da gadan sama da gadan ƙasa, wato duk kyauta Allah subhanahu wa ta'ala shine yake yi, dukiyar nan Allah subhanahu wa ta'ala shine yake saukar da ita. Yace la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal, ya ce babu ta da za a yi daidai a cikin ku wanda suka yi me, wanda suka ciyar kafin buɗe Makka kuma suka yi yaƙi. Wa'inda suka ciyar kafin buɗe Makka suka yi yaƙi su ne mafifita daraja akan waɗanda suka ciyar suka yi yaƙi a bayan buɗe Makka.
Amma sai Allah ya ce wa kullan wa'ada Allahu husna. Amma da wanda suka ciyar kafin buɗe Makka suka yaƙi, da kuma wanda suka ciyar suka yaƙi a bayan an buɗe Makka, to dukkaninsu Allah ya musu alƙawari da gidan aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala masani ne dangane da abin da kuke aikatawa. To kaga wannan ayar ta ƙunshi me ɓangaren sahabbai baki ɗayansu, da wanda suka musulunta suka yaƙi suka ciyar tun kafin buɗe Makka, da kuma wanda suka musulunta a lokacin buɗe Makka da bayan buɗe Makka suka yaƙi suka ciyar. Wanda kaga kenan Mu'awiya ɗan Abi Sufyan, ko dai ya zamanto kamar yadda malamai suka faɗa cewa ya musulunta kafin buɗe Makka kuma yana cikin wanda suka yaƙi, ko ya zamanto a'a ya musulunta lokacin buɗe Makka kuma yana cikin mai wanda suka yaƙi. Kaga ta ko ina dai ayan me ayat ta shafi wannan sahabi na Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Haka na idan mun koma cikin hadisai za mu ga wannan sahabi yana da hadisai masu yawan gaske. Daga ciki akwai hadisin da al-Imam Ahmad ya fitar da shi da al-Imam At-Tirmidhi cikin sunan nasa, hadisi haƙi zuwa kan Abdurrahman bin Abi Amira, wanda sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da Muawiya dan Abi Sufyan, Allahumma ja'alhu hadiyan mahdiyan wahdi bihi. Ya Ubangiji, ka sanya shi shiryayye, ka sanya Muawiya zamanto shiryayye mai shiryawa, sannan ka shirya ta hanyarsa. Wanda wannan hadisi Imam Tirmidhi ya fitar da shi a cikin sunan nasa, ya ce kuma hadisi ne hasani garibi. Wanda shi yasa cikin abin da yake na ban dariya irin wa'azi da 'yan turmi suke yi, wani malami da ya taso sai yake cewa to ai shi Muawiya dan Abi Sufyan Tirmidhi yayi babi a littafinsa ya faɗi falalarsa, amma sai dai shi Tirmidhi ai ya zo ne a bayan su al-Imamun Nasa'i, wanda shi kuma Imamun Nasa'i sai ya zamanto ai an masa dukan tsiya saboda yawa Annabi ƙarya ya faɗi falalarsa yana Muawiya. To bayan Imamun Nasa'i ya zamanto an masa wannan duka, to malaman da suka zo a bayansa sai suka yi wa Annabi ƙarya kenan, suka faɗi irin wannan falaloli da sai na Muawiya. Sai dai irin masu azin turmi abin mamaki cewa wannan abu ne na ban dariya, domin shi Imamu Tirmidhi ya riga Imamun Nasa'i da rasuwa. Tazararsu da faruwa abin da aka yi Imamun Nasa'i da rasuwar shi Imamu Tirmidhi akalla akwai kusan kimanin shekara 30 a tsakanin abin da aka yi masa. To kaga wannan zance ne wanda bai kamata musulmi ya dinga faɗarsa ba. To da haka lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Idan Allah subhanahu ta'ala ya kai mu zuwa sati mai zuwa, za mu ɗora akan wannan gaba domin bayani da abin da ya shafi falala ta wannan sahabi na Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.
Gwargwadon abin da za mu iya kawo muku kenan a wannan mako tare da Malam Kabir Bashir Abdulhamid Ƙofar Wambai, da ya bayani dangane da falalar babban sahabin nan na manzo daraja da aminci su tabbata a gare shi, wato Muawiya bin Abi Sufyan. Malam, Allah ya saka da alkhairi. A madadin sashen addinin Musulunci na Freedom Radio muryar jama'a, sunana Hadiza Balanti ce ɗayan gurasa ke muku addu'a tare da fatan alkhairi. Salamu alaikum.